Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Mini Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Abdul da budurwar Safina suka kwashe kuɗin Aiman, inda kuma suka ɗaga a ƙasar Ingila. A inda Fina take tunanin cutar Abdul ta kwashe kuɗin tare da wani saurayi da ke nan Ingila ɗin. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Muhsin ne ya dubi kaka ya ce, ya kamata mu koma gida Bauchi haka nan, domin ina da ayyuka masu yawa a can. Baban su Aiman ya dube shi ɗauke da murmushi ya ce, aikin me kake yi ne ɗana? Sai da ya safa sumar kanshi sannan ya ce, polis ne ni. Da fara'a sosai Ummu ta dube shi. Allah ya taimaka ya sa albarka ya kare mana ku daga dukkan wani sharri. Amma dai ka yi haƙuri ka bar magana Hajiya ƙarama, domin ita yanzu ƙarshen ta ya zo kuma abin da ta shuka shine take girba. Na haka ka manta da ita kawai, Allah ya ci gaba da saka muku, domin an cuce ku sosai kuma har da laifinmu na dangin mahaifiyarka. Saboda son abin duniya muka ƙi aurenta da mahaifinku. Sai gashi daga baya mun ga ishara, domin wanda muke son ta aura ɗin ashe kuɗin nashi ba na Allah da Annabi ba ne. Da kuɗin haram ne, domin rana guda Allah ya tona asirin shi aka kama shi dumu-dumu da safarar sassan jikin mutane. Sai lokacin ne muka yi ta nadamar abin da muka yi wa Maimunatu sosai, sai dai babu irin neman da ba mu yi mata ba, amma ba labarin ta ko kaɗan. Don haka nake ganin me zai hana ku dawo nan da zama, ku duka sai ku nemi taransifa na aiki. Ya fi zaman Bauchin. Babansa Zainab ne ya gyara murya ya ce, dama yanzu ni ba aiki nake ba, ina dai kasuwanci ne domin na ajiye aiki. Muhsin nake aiki a can, amma ba matsala, zan nema mishi taransifa ɗin. Sai mu komo insha Allah. Ba ƙaramin daɗi Zainab da Badiya suka ji ba, domin ita dai Badiya tana son Muhsin ya dawo kusa da ita, domin ba ƙaramin so take mishi ba. Ita kuma Zainab zuwansa a garin Badiya ta fita da ita yawo sosai, sai kawai ta ji garin ya yi mata sosai. Bugu da ƙari yadda ta ga ana nuna mata gata da kulawa daga kowane ɓangare na dangin mahaifiyarta. Sannan a ƙasan zuciyar tana son a ce yaya Aiman ya dawo tana nan, domin ta san komai akan abin da yake ta ɓoyewa. Sarai ta san akwai abin da yake damunsa tun ranar da suka haɗu a mota, ta fahimci yana cikin matuƙar damuwa da baƙin ciki. Hakan ya sa da suka haɗu gida ta ta bibiyarsa don gane abin da ke damunsa. Lokacin da ta gane abin da ke faruwa ba ƙaramin tausayi ya bata ba, domin ta sha iske shi ɗaki yana ta surutu yana ambatar ɗaukan fasa mara adadi akan wani hoto da ke wayarsa, wanda kuma ta saci wayar ba adadi amma bata ga hoton ba. Don haka sai ta sa mashi ido sosai ta fahimci yanda yake cire password ɗin na wayar. Ranar ya tafi masallaci ta shige ɗakin sa ɗauki wayar tana caji ta buɗe, ta ga hotunan wasu har da rubutu a jikinsu. Da farko ta razana matuƙa domin ta ɗauka yana cikin jerin matasa masu soyayyar shan minti. Sai dai kuma kalaman da ke rubuce a jikin wasu hotunan ya sa ta fahimci wani abin daban. Hakan ya sa ta ajiye wayar ta fara binciken kayansa. A ciki ne ta iske takardu birjik, wasu an buɗe wasu ba a buɗe ba. Cikin sauri ta ɗauke su ta ruga sayin ta shiga ɗakinta, ta kulle ta karance su tsaf. Ta yi kuka har ta gode wa Allah, ta yi nadamar bin kwafin da ta yi akan damuwar yaya Aiman ɗin. A ranar ta ji matuƙar tausayinsa sosai, kuma ta sa shi cikin addu'arta. Jiki babu ƙwari ta samu ta maida mishi takardun inda ta ɗauka. Amma a ƙasar zuciyarta tana fatan Allah ya sa abin da aka yi wa Aiman haka aka yi wa yarinya. Idan hakan ya faru tabbas za ta so ya auri yarinyar domin sun dace da juna sosai. Daga ganin yarinyar tana da nutsuwa. Sannan duk wanda ya abin sai ya fi kowa shan takaici da bakin ciki a rayuwarsa. Ba mamaki hakan ya sa asirinsa ya tonu ma, kowa ya gane sharri aka kulla. Sannan ta gefe guda kuma ta fahimci yadda Badiya ke son yaya Muhsin, wanda shi kuma bai fahimta ba, domin ta fi kowa sanin yayan nata san bai damu da mata ba. An sha kawo wasiƙa da suna da lambar waya a ce a bashi don Allah, amma ko amsa bai yi ba, sai dai ma ya hauta da faɗa. Akwai ranar da saura kaɗan ya zane ta, sai da kaka ta shiga tsakani sannan ya ƙyale ta.
Yanda Badiya take da nutsuwa da hankali, sannan ga son mutane, ita ce ta dace da zama mata ga Muhsin ɗin. Domin idan bai sa aure ba, tabbas akwai matsala. Wannan tunanin ya sa Zainab ware kakatai ta zuga ta akan su yi zaman su a nan har da yaya Muhsin ɗin. Kaka kuwa ta hau ta zauna daram ta kira baban Zainab ɗin ta gaya mishi. Sai dai su ɗin su koma, su sun zo kenan. Hakan ya yi ma Muhsin ciwo domin shi zaman Kaduna bai wani burge shi ba, sannan yana da burin nemo inda bokan nan yake a cikin garin Bauchi da kewayenta. Yanzu kenan ba damar hakan, shi kan bai ji daɗin hakan ba sam. To amma kuma yana son sanin waye Abdul, wanda a labarin da Badiya ta bashi ya fahimci yaron ba shi da zuciya ɗaya, kuma ba da zuciya ɗaya yake zaune da Aiman ba sam. Ya ji alhajin sa Aiman ɗin na cewa wai ya gudu daga asibitin da aka kai shi har ya bar takarda. Ko wace takarda ce? Me ya ce a cikinta kuma? Waye zai samo masa takardar ne? Badiya ce kawai, amma shi bai san yana shige ma yarinyar domin wani lamarin da ke yawo a ƙasan zuciyar shi wanda bai fatan ya tabbata gaskiya. Sai dai dole zai jure ko don samun abin da yake so. Ya samu Badiyar ya mata wasu tambayoyi masu ma'ana, musamman kan tafiyar yayanta Aiman da aka ce yana ta zuwa garuruwa neman wata yarinya. To wace yarinyar ce a gunsa? Me yasa yake neman ta? Akwai buƙatar zaman sa na lokaci mai tsawo a cikin gidan ko don ya samu abin da yake buƙata. Hakan yasa ya fara jan su Badiya da Zainab ɗin a jikinsa yana musu magana, yana amfani da hakan yana jefawa Badiya tambaya a fakaice. Lokacin da Badiya ta zayyane mashi abin da ya faru, ran shi ya ɓaci sosai. Cike da takaici ya ce, Abdul, kai wauta mai girma, ka tafka kuskure mai muni. Tabbas ne zan dawo da kai duniyar da ka bari saboda son abin duniya. Su duka suka yi ta kallonsa suna son tambayar shi dalilin da yasa ya ce hakan, amma babu fuska. Dole suka share suka ta maimaita maganar ba tare da sun san manufar ta ba sam. Cikin lokaci ya shirya tsaf ya ce zai yi gaba don ya samu transfer da wuri. Ba ma sai alhajin su ya bi shi ba, ya san ba matsala zai samu. Hakan ya sa sai kawai alhajin nasu ya fara neman babban gida wanda zai zauna kafin ya yi sabon gini. Ranar da zai tafi, Badiya tun da safe ta tayi ta yi mishi jarmiya mai yawa, ta haɗa mishi kalaci mai rai da lafiya. Ta koma ta ci gaba da gasa mishi kek, tana ta sauri kada ya ta makara ya shirya bata gama ba. Zainab sai kallon take tana murmushi. Har da ta tsargu ta ce, Zainab, wai lafiya yake ta bi na da ido? Sai da ta dariya sannan ta ce, yanda jinin ku ya haɗu da na yaya Muhsin ke matuƙar burge ni, yana ban mamaki, domin shi ɗin bahagon mutum ne, ba a iya mishi sam. Bai son a yi mishi gwaninta, amma ke na ga taku ta zo ɗaya, har ma cin abincinki yake yana yawan kulawa da ke, har ni ma na ci darajar ki yana kula ni. Wannan maganar ta sake ba wa Badiya ƙwarin gwiwa akan Muhsin, sai dai ta riga ta san duk sanda take mishi idan ba shi ne ce yana son ta ba, haka za ta jure ta haƙura da shi ko da za ta kasa rayuwa cikin farin ciki ne kuwa. Ganin ta shiru ga alamar damuwa kan fuskar ta ya sa Zainab ci gaba da bata labaru masu saka nishaɗi da suka faru a Bauchi. Ƙarshe ta ƙare da cewa, kin san meye Badiya? Sai kin faɗa Zainab. Yaya Aiman yana da kyau da mugun kyawun hali, sannan yana da matuƙar haƙuri tare da mugun muskilanci na buga a jarida. Amma kuma sai in ga kamar halin su guda da yaya Muhsin ko? Sai da Badiya ta yi dariya sannan ta ɗauki jaridar ta naɗe ma Muhsin kek ɗin. Ta ce, bari na dawo na baki labarin yaya Aiman. Ta fice da saurinta zuwa ɗakin Muhsin ɗin. Ai kuwa har ya shirya ta shiga da sallamarta, ta buɗe jakar kayansa ta saka mishi kek ɗin, yana ta kamshi. Da sauri ta ɗauki turaren da ke ajiye a gun ta hau fesa mishi. Ta gyara mishi karin hularsa tana murmushi. Ko manta ta ko su fitar baki ta oho ta ce, wow Amir, kaga yanda kai kyau kuwa? Please yi murmushi. Shi abun ma sai ya bashi mamaki sosai yadda yarinya har yanzu yanzu take ɗaukar sa a haukan yake. Murmushi ya mata ta kuwa shafa fuskar shi ta ce, yayi kyau my sweet Amir. Da ido ya bi ta yana ƙara aminta da cewar ta riga ta saba, na haka dole ya haƙuri ya riƙa biye mata. Shi ma shafa fuskar ta ya ce, na gode my sweet Badiya. Sunkuya ya ɗauki jakar ya fice yana murmushi. Kular miyar ta ɗauka ta bi shi tana dariya. Suna fitowa da gudu Lado mai guga ya rugo yana kawo gaisuwa. Tabbas ya yadda jininsu ne Muhsin, ba kamar yanzu da ya hango su Sai ya ga tamkar Badiya da Aiman ne, ba maraba. Kallon shi ya ɗauke kai don shi ya fi Aiman tsare gida dama. Kuɗi ya fito da su ya miƙa mishi ya shige gaban mota inda Badiya ta buɗe mishi. Kallon ta ya yi murmushi ya ce, "To sweet Badi, so mu ba san zan tafi yanzu ba fa. Mu je na yi musu ban kwana. Na ga sai murna kike da tafiyar nan ta ko?" Idanuwa ta fito waje tana dafe bakinta alamar mamaki. Ta ce, "Ni ban ce ba, kawai ban son kai ta tafiyar dare ne." Ya san ta damu sosai domin yana kula da yadda take ta bata fuska lokacin da ya ce zai tafi. Tare suka koma ciki ya yi ban kwana da su suka sake fitowa ta raka shi har bakin gate. Suna masu yi wa juna bai bai har ya fice daga gidan. Ta jima tsaye tana hasko ranar da za ta rako shi waje irin haka matsayin miji da mata. Tabbas za ta fi kowace mace dacen miji a wannan lokacin. Dan samun miji mai cike da nagarta irin Muhsin abu ne mai wahala. Sai da ta gama dama sannan ta buɗe datar, kai tsaye ta buɗe message ɗin Aiman ɗin. Tana gama karantawa ranta ya sake ɓaci. Dole ne ta nuna wa gayan nan wace ce ita. Ita yake kira mai girman kan tsiya, to ina ruwan shi da ita ma da zai shiga sabgarta. Cike da zafin kalamansa ta fara maida mishi da amsa. Shi dai sa ido abu ne mara kyau da amfani, wanda wata rana sai mutum ya ja ma kanshi abin da ya fi ƙarfinsa. Da mutum zai gane da ya bar shiga abin da babu ruwansa. Idan ba haka ba wata rana zai gane shayi ruwa ne. Ka iya kalamanka domin ban jure irin su ne. Ta tura mishi tana jin tsaki domin da gaskiya ba ta haushi. Yaya Auwal ta ga yayi mata magana, ta yi mamaki domin bai taɓa magana a WhatsApp ba. Sai dai in a group ne ya ce ƙanwata kawai su gaisa shi kenan. Cikin mamaki ta buɗe saƙon nashi don gani ta ya ce, "Assalamu alaikum ƙanwata, ya karatu ya haƙuri. Ina son dan Allah yi amfani da wannan damar a yau dai na yi miki maganar da ta jima tana yawo a cikin zuciyata. Bakina ne ya kasa furta a gare ki. Ƙanwata, shin wane irin so kike ma Imam ne? Ƙanwata, har zuwa yanzu baki dawo daga rakiyar makahon son da kike ma Imam ba ne? Ƙanwata, ke ɗin baki da zuciya ne in ba ta soyayyar Imam ba? A yau Imam ya ci mutunci na a kanki. Duk dan kina son shi har yake gaya mana magana a san ran shi. To ina son ki min alfarma guda ɗaya ƙanwata, dan Allah ki fice daga rayuwar Imam ta hanyar bayyana wa kowa da kowa. Ina nufin mu abokansa da muka san da zaman soyayyar ku. Ƙanwata, ki ci gaba da kare daraja, kima tare da martabar gidanku ta hanyar zuwa majalisa a yau da yamma. Ki gaya wa Imam kin bar son sa, kin tsane shi ko ya daina samun damar ci miki fuska a cikin bainar jama'a. Daga ƙarshe ina miki fatan alheri ƙanwata. Tabbas akwai abin da ke faruwa. Kada dai a ce Imam yana can yana barar mata da kima a idanuwan mutane. Hawayen nadamar sanin Imam ne suka zubo mata sharri daga idanuwanta. Ko baka ce ba ya Auwal, sai na dasa ma Imam baƙin ciki da nadamar a idon jama'a kamar yadda ya sha yi min. Lokaci ta duba, tabbas har za ta iya zuwa gida yau cikin lokaci, don haka ta miƙe ta watsa ruwa. Duk da yau kwana guda da dawowa daga gida, za ta koma don da takatar da Iman daga yamaɗiɗin da yake mata. Cikin sa'a ta samu mota kan lokaci sai ga ta gida. Mutanen gida suna ta mamakin yadda aka yi ta dawo daga tafiya. Sai ta ce musu kawai mantuwa ta yi. Zaune sai kowa na latsawar shi. Awwal ya dubi Yusuf ya ce, "Shin ƙanwata kuwa tana nan ko tana makaranta?" Yusuf ya dube shi yana ji a ran shi. Da ma ya ce yana son Intisar ɗin, da sai ya cusa mai Imam takaici. Ta kira ni ta ce min tana hanya ɗazun, cewar Yusuf ɗin. Wani banzan tsaki Imam ya ji ya ce, "Ƙaryar banza. To ni dai ka gaya mata idan ta kuskura ta zo guna da kukan munafurcin da ta saba yi, in taimaka mata ko in koma santa, sai na karya ta domin na gaji da shegen naci. Magana ce ta makale lokacin da ya ga Intisar ɗin tsaye kansu, sai murmushi take doka ga wani kamshi da ya mamaye gun saboda zuwanta. Sai da ta kalli mutanen gun baki ɗaya sannan ta girgiza kanta, ta sake kallon Imam ɗin sannan ta murtuke fuska ta nuna shi da yatsa ta ce, Abdulrahim manyan ƙasa kenan. Na zo wajen nan ne domin dama gidanku na nufa in gaya maka abin da baka sani ba. Ka san kowa da irin yarintar soyayyar shi, to ni tawa yarintar kenan takardar soyayya da kai. Ka san kuma idan mutum zai samu ci gaba a rayuwarsa dole ya samu ƙalubale kala-kala a rayuwarsa ko? Ta yi murmushi ta ce, ko da yake kai ba za ka san hakan ba, domin da ka sani da baka yi abin da kake yi yanzu ba. Na rantse maka a wannan iskar mai kaɗawa idan sai na aure ka to gara na haɗiye zuciyata na mutu.
Domin kai ko aboki baka kai a wannan marra a gun Intisar ba. Ka sani cewa tuni zuciyata ta jima da mancewa da kai. Haka kuma ta jima da neman alfarma akan kuskuren yadda aka yi da ita a baya. Kamar yadda na gaya ma a kwanakin baya, yanzu ma bari na sake gaya maka. Wallahi tallahi na tsane ka, na tsane ka tsana ta gaskiya. Na lura kai har zuwa yanzu baka daina mafarki tare da wasiƙar jaki akan samu na ba ko? Ta dubi su Awwal ta ce don Allah ku zama shaida. Duk ranar da abokinku ya ƙara ambatar sunana, zan aje komai gefe ne masa rashin mutunci, domin ni yanzu babu wata alaƙa tsakanina da shi. Na yakice duk wata soyayyarsa daga jikina, ba ma zuciyata kaɗai ba. Ni a halin yanzu akwai wanda nake so nake ƙauna tare da fatan zama miji a gare ni, domin na san zai mini uzuri. In dai na haihu ga iyayena sannan na san darajar gidanmu, to babu ni babu kai, zuri'armu ma babu ita babu ku. Ku zama shaida haka. Sai kallo ya koma kan Imam da ya sunkuyar da kai ƙasa tamkar ƙasa ta tsage ya shige. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hadim nake cewa a yi saurare lafiya.